Kwamishiniyar Harkokin Mata Hajiya Rabi Salisu ta ce jihar Kaduna na mai da hankali kan kiwon lafiya, ilimi da kariya ga yara. Ta bayyana nasarorin da suka haɗa da buɗe cibiyar mata da yara na farko a Arewa maso Yamma da shirye-shiryen tallafawa yara masu rauni. Hajiya Rabi Salisu ta ƙara da cewa an ƙarfafa tsarin kariya a matakin al'umma, wayar da kai da kuma hanyoyin daƙile cin zarafi da al'adu masu cutarwa. Ga ƙarin bayanin da ta yi wa manema labarai.
Ƙididdiga na Majalisar Mata na Najeriya, jihar Kaduna ita ce jiha ta ɗaya, da mu ne na biyar, yanzu mu ne na ɗaya wurin daƙile cin zarafin yara da kuma kawo agajin gaggawa ga yara. Sannan muna da budget na yara, kuma gwamnati tana bayar da wannan kuɗin domin a yi harkan yara, wanda a baya ba haka ba ne. Za ka ga cewa masu saka hannun jari kamar su UNICEF da sauransu suna jin daɗin zuwa Kaduna. Kuma muna aiwatar da ƙudurarruka a jihar Kaduna. Wannan shi yasa za ka ga kowane partner yana son zuwa Kaduna ya aiki da mu.
A nasa jawabin, kwamishinan yaɗa labarai Ahmad Maiyaki ya ce kashi 25 cikin kashi 100 na kasafin kuɗin 2026 an ware shi ne ga ilimi, tare da dawo da yara 2,000 makaranta da buɗe makarantu fiye da 500. Bikin ya tara masu ruwa da tsaki kan harkokin yara, iyaye, jami'an gwamnati, inda aka jaddada buƙatar ci gaba da saka jari da haɗin kan al'umma domin kare haƙƙin dukkan yara a jihar Kaduna. Usaina Albashir, FBM International.